Da ake shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025, hukumar aikin hajji shiyar ƙaramar hukumar Yola ta Arewa ta ƙaddamar da fara gudanar da bita ga maniyyata domin ganin maniyyatan sun samu damar gudanar da aikin hajjin yadda ya kamata ba tare da matsaloli ba. Malam Muhammad Chibado, wanda ma shine zai jagoranci yin bitar, ya bayyana mahimmancin aikin hajji a shar'ance kamar haka.
Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba shi da ɗansa Ismail. Bayan ya gina ɗakin Ka'aba domin ya bauta wa Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce masa ya kira mutane zuwa su bauta wa wannan ɗaki. Sai ya nuna ta ina muryar sannan zai kai ga sauran mutane a sasannin duniya. Allah ta'ala ya ce ka kira, ni zan isa. Sai ya kira ma'ana wa azim ya kiran Allah ta'ala sai ya isar. Yana daga ciki duk wanda ya ji wannan kiran ya amsa zai je aikin hajji. Yana daga ciki duk wanda ya amsa zai je. Idan ka amsa ɗaya za ka je ɗaya, in ka amsa biyu za ka je biyu, in ka amsa uku za ka je.
Shi ma a jawabinsa, Malam Musa Usman ya bayyana mahimmancin yi da ma halartar bitar kamar haka.
Wajibi ne je bitan aikin hajji domin ya iya. Idan ni ba zan je ba, kila iyalina za ta je. Idan iyalina ba za ta je ba, kila mahaifina zai je ko mahaifiyata za ta je. In ba waɗannan ba, kila makwabcina zai je, zai buƙaci ilimin. Don haka sai in ba shi ilimi. Don haka ashe ilimi ne wanda za a yi shi wadatacciya ga dukkanin al'umma. Ba wai mutum ɗaya ba ne ba, kuma sai kuma maniyyacin aikin hajji kaɗai za a koya masa aikin hajji ba. Don haka mu tabbatar wa kawunan mu cewa mutumin da ya biya kuɗinsa zai je aikin hajji, ya kama aikin hajji kenan fa. Ba sai ya je Makka ba. Duk ran da ka ɗauko kuɗinka ka ce ga kuɗina na fara biya, ina so in je in yi aikin hajji, to na fara aikin hajji ne. Idan lokaci aikin hajji ɗin ya yi baka samu ka iso inda za a yi aikin hajjin ba don wasu dalilai, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin cewa ya baka ladan hajji ɗin gaba ɗayansa.
Malam Modibo shi kam bayyana irin mahimmanci yin bita ga mata.
Halartar bita yana da muhimmanci ga maza, amma mata ya fi muhimmanci. Hatta harkar rayuwa, mun san yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ƴa mace ko da al'ada kowane wata. To in ba a zo bita ba, wata rana a Makkan za ki yi al'adan ki rasa yadda za ki yi da wannan kayan da kika yi amfani da shi. Amma a gida ka kira ga ba wani abu ba ne. A nan ne za a gaya miki ya in kina al'ada a Makka ya za ki yi, ya za ki amfani da wannan.
Alhaji Ya'u Gambo, wanda ma shine jami'in tsare-tsaren aikin hajjin ƙaramar hukumar Yola ta Arewa kuma shugaban jami'an tsare-tsaren aikin hajji na ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar ta Adamawa, ya yi ƙarin haske dangane da fara bitan a kan lokaci.
Muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta yau wadda muka dawo bita ko kuma muka fara bita na wannan shekara. Muhimmancin fara bitan nan da wuri ko kuma kaman yanzu haka shine abu biyu zuwa uku zan faɗa. Na farko, su maniyyata su fara karantar da su abubuwa da ya dace wadda za su yi na aikin hajji da umra a wannan shekara. Na biyu kuma, su mutanen da suka fara depositing kuɗinsu ba su ƙarasa ba, domin su rinƙa samun update, wato sakamako akai-akai na tabbacin lokaci da za a rufe, kamar yadda ita hukumar alhazai ta ce za a rufe ƙarshen wannan wata. Sannan wayanda ba su biya ba suna ganin kamar lokaci da saura, su tabbatar cewa lokaci ya ƙure yanzu. Yawwa, domin ana rufe biya ƙarshen wannan watan, an rufe kenan gaba ɗaya, inda hukumar alhazai ta ce mana za a ci gaba da program ne na bita.
Don haka kaga in aka ji cewa an fara bitan, zai sa su su hanzarta su yi ƙoƙarin wanda ba su biya ba su je su biya. Wayanda suka yi depositing kuma su ƙoƙari su ƙarasa balance ɗinsu.
Ya kuma kirayi maniyyatan da cewa.
Kira da babban murya ga maniyyata, da wanda yake da niyya da wanda ya biya, da kai kowa da kowa ma musulmi, ina ma kiran shi da ya halarci wurin bita, domin shi bitan nan kusan in kira shi wajibi ga duk wani musulmi, domin yana da kyau ko baka tashi tafiya aikin hajji ba, ka ji yadda ake karantar da aikin hajji, domin yana da kyau duk musulmi ya san yadda ake aikin hajji ko bai tashi tafiya yanzu ba. Don haka ina kira ga wayanda, musamman wayanda suka ba da kuɗaɗensu domin su tafi aikin hajji na wannan shekara, su gaggauta su je makusa na inda ake bita ko kuma inda suka biya ɗin ana bita, su je su ji bita, domin shi wannan bita yana da muhimmanci a wurinsu. A nan ne za su san aikin hajji, menene aikin hajji.
Shi ma jami'in tsare-tsaren aikin hajjin ƙaramar hukumar Madagali, wato Comrade Suleiman Yusuf Ubandoman Gulak, bayyana godiyarsa ga babban sakataren hukumar jin daɗin alhazan jihar ta Adamawa.
Alhaji Abubakar Salihu, wanda ya tsaya da kafansa domin mun samu mu bar wannan gindin bishiyan da muke bita, mun dawo ainihin headquarter na Adamawa State Muslim Pilgrim Welfare Commission. A wannan hall, kai karan kanka Alhaji ka saida yanda aka sarrafa wannan, alhazai sun ji daɗi, kuma muna masa fatan alheri da wannan ƙoƙarin da yake.
Shi ma ya kirayi maniyyatan da cewa.
Mu muna jan hankalin alhazai, yanzu muna da ƙarancin lokaci. Ƙarancin lokaci shine wannan watan za a rufe a sayar kuɗin kujeran haji. Kuma wannan lokacin a 31 ne ga wata. So kaga mu kuma muna ƙoƙari duk wanda ya kawo draft nashi za mu yi aiki a kai kafin a kai account na gwamnati. So mu muna kiran alhazai, duk wanda ya san cewa ya yi depositing kuɗinsa, ya yi ƙoƙari ya cika wannan kuɗin kafin 31 ga wata domin mu samu mu yi aiki a kai, mu yi rijistan sa fully.
Taron buɗe bitan dai ya samu halartar malamai da dama da ma jami'in tsare-tsaren aikin hajjin ƙaramar hukumar Girei da ke jihar ta Adamawa, Alhaji Salihu Garba.